Amma wai yanzu wata tambaya ita ce, wai ya ake mutum yake zama boka ne? To kada gaban ka ya faɗi ka ce a nan zan warware zare da abawa ne. A'a, sai dai ina so in haskaka maka ne don ka gane cewa ba wani abu ne, hanyoyi ne daga cikin hanyoyin da wanda ya gabata yake ɗora wanda yake son shiga. A cikin waɗannan littattafai duk suna da ire-iren waɗannan tsare-tsare. Za a baka wata takarda ne mai ɗauke da wasu abubuwa waɗanda su waɗannan abubuwan na tsafe-tsafe ne. Wasu ma abubuwan su ne ake ƙarya ana cewa ismullahi al'azam. Sai a ce ka je kai ta karanta su, amma ka samu ɗaki mai duhu, sannan kar ka zama cikin alwala, ko kuma a ce maka kar ka fuskanci alƙibla, a ce maka ka tabbatar ɗakin babu alƙur'ani a ciki, a ce maka in ma zai yi ya zama sanda za ka karanta waɗannan abubuwa kana da janaba tattare da kai. Sai ka zauna, da ka zo ka fara karantawa sai a gargaɗe ka kuma ka daure. Duk abin da ka ga ya faru kar ka firgita, in ka sake ka firgita za ka haukace. Shi ne daga an ce wai wane ya shiga halwa, wai ya fito ya haukace. Halwa? Karatun Qur'ani? Wallahi ƙarya ne. A faɗa wa mutane gaskiyar me ya shiga yi. A ce mutum ya shiga itikafi yana bauta Allah, wai ya fito mahaukaci? A'a, waɗannan abubuwan ne za a bashi sai je ya ta yi, ya yi ta yi, sai a ce kwana 40 ba dare ba rana. Har ma wasu shaiɗanun sai su ce kai ko da baka yi sallah ba ba komai. Sai zauna ya ta yi ba dare ba rana, ba dare ba rana. Yana cikin sunayen manya-manyan aljanu ne yake kira, yana tawassuli, yana girmama su. Sai ga kafa ɗan adam ta faɗo, sai ga kai ya faɗo, ɓangarorin jikin mutum zai gani, sai su haɗu su zama abu ɗaya. Kafin nan sai su tunkaro shi. To in ya daure sai ji ana ƙyalƙyala dariya cewa to shi kenan, yanzu ya tabbata. Kai wane irin aiki kake so ka yi? Yadda ka san aikin likita, akwai likitan ido, akwai likita general gaba ɗaya ko? Haka zai faɗi irin aikin da yake so. Ya ce shi so yake duk abin da aka zo mishi da buƙata yana so ya biya wa mutane buƙatu. Sai a ce to sa hannunka, yana sa hannun shi kenan sai ga wani tafin magani. Sai a ce to duk lokacin da kake buƙatar ka wani aiki, danki tafin maganin nan ka murza shi. In ka murza shi za a turo maka aljani wanda za ka sa shi wannan aiki. Ko kuma ya ce shi abin da yake so kawai so yake rinka haukatar da mutane, ko abin da yake so so yake kawai ya rinka sa mutane ainihin suna mata suna barin ciki, ko wani abu dai wanda zai kayyade shi ne za a bashi. Wannan ita ce hanyar da boka kan shiga matakin farko ya zama boka, ko ɗan tsubbu ko ɗan duba. To amma bari ka ji fa, asali wannan ko contract ce, yarjejeniya ce yake kullawa tsakanin shi da wasu manyan aljanu, da sharaɗin cewa ga abin da zai rinka yi, da sharaɗin cewa lokacin da yake so buƙata ta biya ga abin da zai rinka yi. Wani jama'a za su sharɗanta mishi cewa ya ɗauki Alƙur'ani izu 60 ya raba shi biyu, ya ɗaura ɗaya a tafin ƙafar shi ta hagu, ɗaya a dama, ya taka ya shiga ban ɗaki yana ainihin ya taka Ƙur'ani izu 60 kenan, 30 30, ya yi slippers da shi, yana yi yana yin wasu zikirori, yana yin yana yin wasu addu'o'i haka. Wasu sharaɗin da ake musu kenan. Wani za a ce ne ya ɗauki Ƙur'ani ya wurgi da shi, kalmomi na kafirci. Idan ya irin waɗannan to shi kenan yanzu ya tabbata kenan ya zama boka. To ya rage wace hanya ce zai bi idan yana so ya ainihin wato kiwon yi wani aljani don ya mishi aiki. Bokaye suna da hanyoyi guda takwas, zan taƙaito mana su ne. Hanyar farko suna kiranta tariqatul iqsam. Tariqatul iqsam ita ce shi boka zai shiga wani ɗaki ne mai duhu, sai ya kunna wuta, sai ya samu wani nau'i na turare. Shi yasa ba ga bokaye suna da turare wanda suke amfani da shi mai ƙarfi. Sai ya sanya wannan turare a cikin wannan rushin wuta da gwargwadon irin abin da yake buƙata. In mugun abu ne sai sanya turare mara daɗi. Idan abu ne ake so a haɗa wani da wata su so juna, to wai a wurinsu abu ne mai daɗi, sai a sa turare mai ƙanshi. Wannan na daga cikin hanyoyin da ake kira tariqatul iqsam. Ina yin bayanin ne ina nakasa bayanin yadda ba wani wanda zai ji da zai iya tabbakawa jama'a. Sannan akwai tariqatul zabhi, sai ya yanka wata dabba, a ce mishi bakin bunsuru ko bakar kaza Ko kaza harara garke ko kaza mai butsa, a ce yanka ta, ga irin sunan da zai kira in zai yanka ta, kai kira sunan Allah ya jefar da ita a wuri kaza. Wannan ita suke kira tariqatu zabhi. Akwai tariqatu sufliya. A tariqatu sufliya ita ce wannan, ana samun ainihin boka ne wanda yake da wasu aljanu waɗanda duk lokacin da yake buƙatar wata buƙata sai ya fita bayan gari, sai ya shiga wata tsaura, wato wani ɗan daji kaɗan, sai ya rinka bi kawai yana kirawa sunayen waɗannan tattaruwa aljanu. Duk wanda ke kusa daga ciki kawai sai ya taho, sai ya faɗa mishi kaza. Don haka za ka ga wani idan aka zo gurin shi sai ya tashi ya shiga wani bayan ɗaki ko ya shiga wani wuri, wani shuri, wani wuri mai duhuwa ko makamantan haka. Wannan bokan yana amfani da wannan hanya da suke kira at-tariqa as-sufliya. Akwai at-tariqatun najasa. Tariqatun najasa ita kuma za a umarce shi ne ya rubuta Alqur'ani da jinin haila, ko kuma ya ɗauki Alqur'ani ya soka shi a cikin kashi ko cikin shadda. Ita suke kira tariqatun najasa. Sannan akwai tariqatut tankis. Wannan tariqa at-tankisiyya ita ce ya ɗauki Alqur'ani ya rubuta shi da reverse, ya rubuta Alqur'ani da reverse, Bismillahir Rahmanir Rahim, in ya zo sai ya fara sanya Arrahimu, Arrahman, Allahi, Bismillahi, ko kuma haruffan ma ya fara su daga ƙarshe haka ya rikita su yadda ba za a iya karanta shi daidai ba. Ita ake kira tariqatu tankis. Yin wannan kafirci ne, don haka bokaye suke yi, kuma tana daga cikin hanyoyin da boka ke amfani da yake kira shaiɗanin aljani da zai aiki da shi. Akwai tariqatu tanjim, ana kiranta kuma tariqatu rasdi. Irin wannan boka in aka kawo mai aikin da ba zai iya yi ba sai taurari sun fito. Shi yasa suke kiranta tariqatu tanjim ko tariqatu rasd, hanyar aiki da taurari ko hanyar saurari. Sai saurari taurari, idan saurari suka fito sai ta kira wasu sunaye na manyan aljanu. To da zaran ya ji tsigar jikin shi ta tashi ko kuma ya ji wani kamar wani abu ya faɗo mishi, to dalili ne akan sun amsa kenan, sai ci gaba da faɗin abin da yake so. Amma ina so ka san cewa ba taurari ne suke wani abu ba, wasu shedanun aljanu ne, amma sun ruɗe shi ne cewa taurari. Don haka sai ga an ce yana aiki da taurari. Tauraro bawan Allah ne, tauraro ba za a aiki da shi a saba wa Allah ba. Akwai tariqatul kaf. Tariqatul kaf, yaro ake samu ɗan ƙarami wanda bai balaga ba, sannan ya zama ba shi da alwala, sai a samu tafin hannun shi na hagu, sai a ainihin yi zane haka murabba'i, zane mai kwana huɗu, ko kuma a yi shi kamar ainihin rectangle, ko a yi shi kamar rectangle, ko kuma a yi shi kamar square. Idan aka yi shi sai a samu man zaitun ko man gyaɗa, sai a ainihin ɗiga a hannun wannan yaro. Sannan sai kuma ainihin a samu ma'ul wardi, don haka za ga bokaye suna amfani da ruwan wardi ko turaren wardi, sai a ɗiga ainihin akan tafin hannun wannan yaro, sai ya rinƙa yana lailayawa, yana lailayawa a hannun yaron, yana ainihin wato faɗin wasu kalmomi waɗanda waɗannan kalmomi ne na shirka ko kuma na girmama wani sarkin aljanu. Daga haka sai ainihin ya ga sigar jikin yaron ta canza, ko ga yaron yana makyarkyata, to dalili ne akan cewa aljani ya halarto, sai ya faɗi ainihin abin da yake so ya faɗi. Wani lokacin zai samu ainihin kyalle ne sai ya lulluɓe idon yaron, sai ya rinka ainihin lailaye wannan mai da ruwan wardi a tafin hannun yaron, yana yin waɗannan kalmomin, yana cewa yaron, "Me kake gani? Me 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 kake gani?" Abin da yaron yake gani sai fara faɗi. Da zaran aljanin ya halarto shi kenan sai ya ainihin faɗa mishi. Wannan suna kiranta tariqatul kaf. Sannan at-tariqatu thamina tariqatul athar. Ita ko tariqatul athar ita ce wadda ta fi shahara a ƙasar Hausa. Ita ce za ka ji an ce a je a yanko gefen zaninta, a je a kawo hular shi, a kawo hankicin shi, a je wurin inda yake ba da wanki a karɓo ainihin kayan wankin shi. Wannan ita suke kira tariqatul asar. Ita ce in aka yi za a ce a je a binne a wuri kaza, a je a rataya a wuri kaza, a je a watsar a wuri kaza. Waɗannan su ne takaitattun hanyoyi guda takwas waɗanda boka bayan ya gama ƙulla alaƙa da ainihin aljani kuma yake ainihin iya amfani da ɗaya cikin hanyoyin ya kira wannan aljanin.